Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon dai, jarumi Sadiq Sani Sadiq ne tare da mai ɗakin shi a yayin da suke shaƙatawa a hutun ƙarshen mako. Tabbas wannan bidiyo ya ɗauki hankali ƙwarai da gaske, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda masoya ke ci gaba da yi musu fatan alkhairi tare da addu'ar Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya. Jarumi Sadiq Sani Sadiq na cikin jaruman da ke yawan wallafe-wallafen hotunan mai ɗakin shi a shafukan sada zumunta, a yayin da waɗansu ke yi wa abin wata fahimta ta daban, waɗansu kuma ke nuna cewa tabbas akwai ƙauna da yarda da kuma fahimtar juna a tsakanin waɗannan ma'aurata. Sai dai a gefe guda waɗansu na ganin kamar hakan ya saɓa da al'adar Malam Bahaushe da kuma addinin Musulunci, kamar yadda suke bayyana ra'ayoyinsu a kai, yayin da a gefe guda waɗansu kuma ke ganin hakan na iya ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoyan guda biyu kamar yadda ake faɗa. A nan kuma jaruma Maryam Yahaya ce a yayin da ake ɗaukar wani ƙayataccen shiri wanda jaruma Rahama Sadau ke kan shiryawa a yanzu haka. Shi dai wannan shiri ya ɗauki hankali ƙwarai da gaske, sai dai ana ta cece kuce dangane da yadda aka ga Amuda Boot a tuɓe babu riga a jikin shi. Shi ma mutane sun yi ƙorafi ƙwarai da gaske dangane da yacce aka ga matashin kuma ƙanin jaruma Maryam Booth, yayin da a gefe guda kuma waɗansu ke yabawa tare da cewa salon aktin ne ya zo da haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu cika lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya haɗa kawunan mu, amin summa amin.